Da kan zo muku wannan tashoshi namu na Al'amin Sokoto TV, Gidanmu Arewa da kuma Shamsu Shagon Niga TV. Jaruman Dema TV, wani lokacin ma kukan ganin wannan shirin a cikin tashar 'Yan Mazan Jiya TV. Godiya ta musamman ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya tsawaita rayuwarmu mun ka kawo yau, wato ranar Attanin 30 ga watan uku shekara ta 2026. Muna ƙara godiya ta musamman ga ilahirin 'yan kallo masu taimakawa don ganin shi wannan shirin ya zo gare ku a yaushe. Musamman muna da Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau. Akwai wato Alhaji Yahaya Baban Yara na nan Sokoto da Alhaji Hali Custom. Wato akwai Alhaji Ali Mai Zinare na Gwagwalada da Baba Ahmadu Gari Mai Mota na Kaduna. A karon farko muna miƙa jinjina ta musamman da godiya ga mai gidan damben wato jihar Nasarawa, wato gidan damben Maraban Nyanya NT, wato Alhaji Idris Bambarewa, saboda kula da kuma gudunmuwa da goyon baya da yake badawa ga wannan shiri.
Bambarewa.
Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin, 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 amin ya
Tare da makarrabin shi wato Alhaji Ali Tabineto, Ɗan jarida na duniyar dambe.
Tabineto duniyar dambe. Wannan gaskiya.
To Ubangiji Allah ya sa ma ayyukan mu albarka kuma ya ba mu ikon kwatanta adalci ga kowa da kowa.
Amin, amin.
Idan muka je gun haɗangara, akwai Coach Sanusi wanda shi ma yana ƙoƙari wajen bibiyan mu a cikin wannan shiri. To akwai wani bawan Allah wanda ya ce shi kullum sai ya yi comment amma ban taɓa kama suna ne ba. Ka yi haƙuri. Kuna da yawa masu yin comment kullum, in na kama sunan ka kai kaɗai ba tare da saura ba, so abin ya zama sai an ce kuma na yi ɓangaranci. Mu kuma burin mu ce mun kwatanta ma kowa adalci. Akwai Alhaji Sa'idu na Maiduguri, muna yi masa fatan alkhairi tare da kyakkyawan zato da yake a daidai wannan lokaci.
Gaskiya ne.
Kamar ko yaushe nakan wato fara da ita wannan bakan damiyar waƙar ta Shagon Shago don gabatar da abokin shiri na wanda Alhaji Ali Kwasgara makiɗin dambe ya yi ta a yake jinjina shahararren ɗan damben nan wato Shagon Shago, inda a farko yake cewa tunda sun gama da ɗayan gurma da bare su je cikin ɗayan kudawan gaba, ya ce a sosa mata ya faɗi, mai kafiya Musa ya faɗi, na Isa ya kasa ya faɗi, ɗan Bahagon Balan Gombe ya faɗi, na Aleka ya faɗi, Dogon Auta ya faɗi, na Malikawa ya faɗi, sai ya ce kuma Shagon Niga ya faɗi, wato Shagon Hassan Niga, Shamsu kenan. Shamsu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri namu na sharhin dambe.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fata kowa ya waye gari cikin ƙoshin lafiya kuma yana ma kowa kyakkyawan zato kuma da fatan alkhairi.
Har kun ka karewa saka ban ka nemi hansan nan ga Shagon Shago, Shamsu. Me ke faruwa? Ka ji tsoro ni lokacin komai?
A to ya da ai a to sai mu zo muna tare da shi cikin misali mai diresin tare mai to kuma yanzu ya kama shi dan da ya bai ba.
Kai kuma hankali saho ka cikin wannan da ya kasa. Duk da ni a gaba na.
To ai dalili shine. Dalili shine. Hassan Niga aka zo aka mai na wayo. Shi ya dan dambe da dan Jamus ai.
Shin Shagon Shago ya kashe ka?
Da wannan ba abin da dame ka ne ban
To. Shamsu, an ka ce in
Wannan ne baka je Iso Jango ya ce Jafar Bala wani bala'i ya bige Garba Taka Lafiya ba.
Kuma ƙarya ta shi. Kasa yanzu da tijo ne ba a ce ƙarya cikin astaghfirullah, ya ce to dai ya dai gyara waƙa ta ne. Tun da Ramo ya ce sa'an nan gurma da ya kashe Shagon lokacin cica.
Horo. Kuma ya kashe Horo.
Kuma ya kashe Horo.
To ka gane.
Eh, to duk gyaran waƙa ne wani lokaci aka yi fa. Shamsu, a in dambu ya yawa an ka ce bai jin mai. Amma dai za mu yi yadda kowane wuri zai samu. Muna da maganganu daga wato jihar Kano, muna da abin nan Maraban Nyanya, kuma muna da zance a Legas.
Har Kaduna.
Har Kaduna kuma duka muna da abin da za mu cewa, duk da su ƙungiyoyin dambe na jihar Kaduna har yanzu mu ba mu san da
Ba ma san kowa yi abin nan ba, da haka mu ma dan jingina nasu kawai dai
Eh, to za mu dai bi ta Kaduna din mu wuce. Amma ina ya kamata mu fara? Mu je Kano?
Mu fara daga babbar jami'a.
Lokacin da ka yi magana jiya ka ce gaba tsakanin Autan Mamman da shi da wato Garkuwar Cindo Sarki Mai Tuta Uku, kada Allah shi kawo ƙarshen ta, kai baka burin ta rabu?
Sosai. Cewa ne ma ni ina son ta ba ci gaba da karuwa.
Tafiya yadda take haka?
Ai sosai.
An yi sanarwa cewa akwai dambe na ₦300,000, an ka ba kowa ₦150,000 don shi ta shiga malamai ne. Kuma ƙarshe an yi dambe. Damben da an kai, kwalliya ta biya kuɗin sabulu ga wannan dambe? Misali, yan kallo sun ga abin da suka sa ran su gani?
Eh, to kwalliya ta biya kuɗin sabulu kashi a zan ce 50 cikin 100.
50 cikin 100 duk wannan entertainment da an kai.
Sosai. Sosai.
Har labari ya zo mana to.
Ai bai kamata, ai inda idan na ma zan yi magana akan adalci, zan ce ai cewa zan mai kwalliya ba ta biya kuɗin sabulun mu ai gaba ɗaya.
Menene hujjarka?
A rayuwa ko da yaushe, kamar yadda mutane sun takura ba su ban mutum bacci ba. Idan abu ya faru ba sosai, amma dai abin da ke kana jina da kyau.
A gane ba na Eh.
Duk abin da aka yi, insha Allah, kamar yadda muka yi mutane bayani, za mu yi magana akai. Amma ba zai yi mutum ya kira, akwai wanda ya kira ni ma umarni yake bani.
Cewa An yi magana kan damben Autan Mamman daga
dole sai an yi kaza. Sosai. Idan ne yanzu na fito kuma na ce nawa za ka ba da, ɗauki nauyin shirin, insha Allah ba za ka ya za kira na ba abada kuma.
To wannan kuma sai kuma kamfanin Jens Ice Cream su ne kawai suke iya ɗaukar suke da wannan, sai kuma kamfanin Kaci Forest Global Synergy.
Kano.
Eh, kafin ka ci gaba shan su ko yau haidar ban ji kuka ne ba.
A yana ai kuka na gaya ma duk wanda a zurkan nan na ga ya wuce da leda jiya, jaruman dambe cike da robobi a ce zai sai gwamnati ya sayo.
Alhamdulillah, sako yana isa shan su na mutane suna prioritizing na shi wannan To jama'a masu kallon, muna gode muku sosai da kuke sayan wannan wato ice cream namu na Jens Ice Cream mai ɗanɗano daban-daban, akwai vanilla, akwai strawberry, akwai coconut, akwai
A ya isa. Wallahi ya isa. Ga sunan dai, wallahi tallahi abin kamar dawa ya
Kace kwalliya fa inda kai na zaka ce 50.
Aminu.
Ko 50 din ba za ka ce ta kai ba.
Ita gaskiya Kwara ɗaya ce.
guda ce. Daga kin gaskiya.
Kuma maganar da zan yi, mutane na so su fahimta. Gaba ɗaya babu Garkuwar Cindo a cikin magana ta. Garkuwar Cindo bai cikin, bai da matsala cikin abin da zan faɗi don saboda adalci. Jihar Kano ba ƙaramar jiha ce ba wadda akwai abubuwa da yawa idan aka ce an ɗauke su an kai su jihar Kano suka yi armashi. Kano suna gaba gaba da wasu ɓangarori na wasu abubuwa na rayuwa fiye da kowace jiha a Najeriya.
Wannan gaskiya.
Wannan kuwa sani duba da yawan mu har yawa ta al'umma. Kano dukkan wani abu na ci gaba daidai gwargwado daga lamari na social media a komai, Kano suna kan gaba.
Suna kan gaba.
Ya kamata a ce yau yadda Kano take, gidan damben Kano ana kiran shi jami'a. Akwai abin da ya kamata a ce an gyara shi. Wanda idan ba a gyara shi ba, wallahi tallahi, wallahi tallahi Allah bai da dole. Wallahi tallahi damben Kano sai ya gyara kwarjini a idanun duniya. Babu hujja da za a ji Femi alƙalin wasa. Kawai duk abin da ya gada ma shi zai yi. Duk aka samu matsala ana match Femi ne. Kafin mu je ko ina, damben jiya, wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, Autan Mamma ya bi Garkuwar Cindo. Auta ya bi Garkuwar Cindo. Babu wanda kuma ya isa ya mai gaddama. Kuma me na sani, wallahi ban ga dan gurma da ko akwai ya shigo ya gaddama cewa wallahi ba gaskiya ne ba. Me wannan ke nunawa? Gaskiya ne. Ya za a yi shi Femi yau a ce an ba shi ragama ta cewa sai abin da ka ga dama za ka yi? Femi ya buga dambe, dan gurma ne. Sannan Femi gurma ɗan shi ya bayyana har cikin fili yanzu haka. Bari in baka wasu misalai sannan in magana nake so yin yi. Dogon Bahagon Zayyano da Jino Ramadan. Jino ya buge Bahagon Zayyano, Femi ya hana. Damben sarauta final, Ali Kanin Bello ya buge Dogon Dogo. Femi ya hana, ba Femi barin nan kadai. A ma dai ne hukunci shi ne hukunci ke tsaye, ya hana. Autan Mamman ba ɗaya aka mai ba. Rana ya bigi Dogon Bahagon Zayyano, wanda shi kan shi Dogon Bahagon Zayyano bai ma san hujja a ce ba bige shi ba. An ji a haka nawa aka zo jiya ya zo ya sake ma Autan Mamman still guda nawa kenan?
Biyat.
Daga Malaysia Autan Mamman yake? Daga Indonesia? Daga Iraki yake? To dalilin me ne sa Autan Mamman ana mai rashin adalci da wasu 'yan dambe? Kuma ni na faɗi, wallahi Jamus su ƙungiyar su ta can Jamus su ne ba su majaga. Amma ne sannan kuma abin da ke ƙara mutane wanda duk inda sauran mutane suka yi ba lallai ba ne wallahi. Dai in nuna mai na san dambe da duk wanda kuma zai kalla, ko da mai gidan dambe ne na ko yana nuna mai na san me yake. Me yasa wasan da duk za a samu matsala sai muke hura ta? Me ai Aminu yana nan. Me yasa ba a ɗauka irin babban wasa ba Aminu ya hura? Hujja kawai, me yasa Aminu kadai na referee?
Sale na nan.
Yana nan bai iya wuri ba. Me yasa duk babban wasa in dai an san Da babban ɗan gurma da za a yi, za a ba Femi?
Alaska na nan.
Kuma Femi ya yanke hukunci. Aminu, Har duniya ta ci gaba. Social media, 'yan YouTube ga munan zube. Cikin gidan Kano ga sunan zube. An zo abu ya faru.
Har da zurkan nan ne mai gaba da ni. Jira shi ya
Har da zurkan ne mai gaba da kai.
Ina jin ka.
Abu ya faru. An zo ana abu, to wace zai tsaya, bari mu je mu yi kaza, mu yi kaza. A'a, Femi fa da yayi haka da hannu shikenan.
Haka ne.
Wai shi kawai ya nuna mutane a matsayin cewa wai shi sai abin da ya ce. Femi ya ji tsoron Allah. Garkuwar Cindo jiya da aka raba nan nan. Me kaga yana faruwa? Fuskar su tana cikin To rayuwarsu tana cikin hatsari, ko yaushe ana iya buge ka mutu a kai.
Bai san Allah ba.
Irin wannan zaka bar rashin adalci. Jini ko ina jiya kowa yana gani ga wasu.
Yanzu da an yi ma Garkuwar Cindo wani mummuna aiki jiya.
To da shi ya ja mai ya faɗi ka hana.
da shi ya
Ba zan ɓoye kai ɗan kwanaki kaɗan ai haka nan da autan ɗan manza. Na ji autan ɗan manza bai kai ba. Mutane sun taso suna yi ko tsayar da wasa a je a duba. Na yadda Garkuwar Cindo bai taɓa ba, amma a je a duba a gani. Sai mutane su samu kwanciyar hankali da abin, amma a ce wai Femi da ya haka shi kenan kare. Tsakani da Allah aji magana komai, a dawo tsakani da Allah bisa kan gaskiya a dawo akai. Jamus ba su da maja gaba. Babu Najeriya yau wanda ke iya tasowa ce zai nemi musu abin nan. Mun yi haka ya ƙirga. Na faɗi wannan magana ta fi so 1000, amma har yau babu wani mataki ɗaya.
Shamsu, mu diba shi damben kan shi, mu cire incidents wannan na abin nan. So da yawa kwanakin nan Garkuwar Cindo ke gaya ma Autan Mamman, "Kai yaro ne, kai yaro ne," yana nuna mai.
To yanzu ya
Jini a jika ne ya nuna.
Idan da a ce garkuwar na farko da abin da gaya ba shi ne.
Na'am.
Abin da autan mai fito dura mu duk sai da shi garkuwar Cindo din. Sai ya wuce ƙarfe yaro gare. Ya wuce ƙarfe yaro gare. Yanzu shi garkuwar Cindo sai dai dawo a zaman mai ce mai yaro, amma bai ce mai garkuwar. Tun da garkuwar Cindo ya fara dambe, ya ci dukan Alƙanin Bello ba ka yi kirgawa.
Gaskiya ne.
Ya ci ta alasa, wallahi garkuwar Cindo tun da ya fara dambe zuwa yau bai taɓa cin duka kamar jiya ba. Bai taɓa shiga mummunan hali dai. Bai taɓa ba irin jiya. Garkuwar Cindo bai ma san me yake cikin hilin nan ba. A daidai akwai lokacin da bai ma san me yake ba. Can na ga yana ɗan wani abin nan da hannu haka. Wallahi ba bugu ne yake kawowa ba. Shi dai kawai ya riga ya tabbatar da cewa lalle lalle kila cikin gidan dambe ne nake ana dambe kila. Amma dai ni to amma abin da ke faruwa shine kullum kamar jiya ma da muka yi magana na ce ba haka ake nuna wa mutum yaro yaro ne ba. Ka cika hannunka ka shiga fili sai ka nuna ma yaro yaro ne.
Shamsu, ani abu da nake so in magana. Mutane kun hana shagonni ga kwana. Kun hana jaruman dambe kwana, kun hana 'yan mazan jiya kwana. Ni da yake karhe nake na saba da faɗuwar gatura ni ko kun kira ni in na ga dama ne in ɗauka. In ni ji kaza ka yi min magana damben Kano in na ga dama in ba ba mu mun ka ɗora shi ba. Ba mu kashe zomo ba mai ba mu rataya.
Shi ne. Sosai. Babu wanda ya ɗauki dambe.
Ga Musbahu.
Ga Jamash.
Ga Musbahu.
Ga Musbahu ne, ga Zai Malam.
Ga Di Malam.
Su ukun nan ka ba su dai.
Ga Wanda ke gaba da mai gaba da ni.
Musbahu.
Ku kira su su yi muku bayanin me faru. Son kuka guda mana wajen jini sun nan mu ko so ko ka so su gace mu a so.
A ni Ni akwai abin da ma ba su fahimta ba.
So tsaya ka ji, bari in sauka. Akwai sarkin mai daji na Huntuwa, sarkin Karman Huntuwa.
Na'am.
Kaga ya kira ni jiya haka na baka yake cewa shi dan gurma ne.
Eh, tabbas, tabbas.
Amma shi ga rayuwa ta da a yi man Garkuwar Cindo wannan abin da an kai mai jiya, ƙara a ce ya faɗi.
A to ko ni ya dace haka nan.
So mu kuma martaban mutum dan dambe shine aya tsaye.
Ko ni zan ce haka nan. A.
A can.
A.
To ai da an buge shi kuma sai a ce ya buge shi.
A kana ji da kyau. A ji a ya faɗi.
Bai faɗi ba.
Ya faɗi mana. A jiyan. A yadda autan mamma ya karo shi gaba aka zo nan wurin nan. Aminu, ina so ka fahimci wani abu. Wallahi ba don da garkuwar Cindo yake garkuwar Cindo ne ba. Akwai wanda in shine daga jiya ya ƙara dambe.
To gaskiya ko shago abin da yasa ba a neman hansa gare haka ya kawa mutum.
Yadda ka ga autan mamman ya yi jiya.
Sai ya ban ma garkuwar Cindo a raba liga huska.
Yanzu za ka ji. Ina so mutane su fahimta bayan Allah nan kamar riski ne suke akai kullum.
Gaskiya ne.
Wannan wasa da muka gani fa yau idan za a bigi mutum ya mutu.
Ba fa wani abu mataki za a ɗauka ma kai da ka bige shi ba.
Babu.
Saboda a isana girman cewa in ka zo baya da wanda a nake ta jan hankali, don Allah, don girman Allah, a yi adalci.
Shamsu, bari in magana Da kai zan yi wata magana.
A yi ma yaran nan adalci.
A boxing, a UFC, a kickboxing, da an ratsa mutum yadda an kawo ma garkuwar doje, referee zai rugo da gudu ma ya ɗauke shi.
Kawai sai ya ce an tashi wasa.
Saboda ya san risk, ana iya bugun wata jijiya ko wani abu na mutum wanda zai samu matsala har abada. Shi yasa su hikimu su, amma mun ka sani mu al'adar mu bata yarda a raba dambe ba don
To ai abin da yasa ka gane, dole autan mamma ya ci gaba da garkuwar da haka. Dole. Saboda autan mamma a rashi ya san cewa idan dai har zai doki garkuwar da ya ɗan ya ƙasa kawai ya taso. Ya san cewa yana iya yiwa in ya yi ƙasa ɗin ma ba zai dafa ba. Ko kuma ko ya san ko ya dafa ɗin ba za a ba da ba. To don haka bare in yi mai na raba ni da yaro yadda in na somar da shi ya baje, in ga wanda zai ci kun babu kisa.
Gaskiya ne.
To yanzu su gurma da su shi wanda ya hana kisa, alƙalin wasa, ya musu adalci? Idan garkuwar da ya samu matsala yau a harkar dambe, harkar dambe ta samu matsala.
Gaskiya ne.
An yi kaga yin shi da musbahu da sayan nan.
Ina ga jiya ne, ba da safe ba ne. Jiya ne. Ina ga bayan an tashi wasanni, gaskiya jiya ne.
Hau suka garkuwar da gaba ɗaya, ka gane. Na rantsa da Allah, da fuska da muryar su duk sun canja. Ta me wannan? A yi tsakani da Allah. Wallahi tallahi wayannan yaran gaba ɗaya, bot gurma da kudu ne da Jamus hakkudawa, wallahi duk wanda aka ci amana shi, ko da Shamsu ya hito yau dan an yi ma dan Jamus ya yi magana, an ƙi ma dan gurma, an yi ma dan gurma da ya ƙi magana, ba adalci, wallahi sai Allah ya kama shi.
Wannan gaskiya ne, Shamsu.
To da haka yau ana magana ta adalci tsakani da Allah, Kano jami'a ce ta dambe, amma nan gaba kaɗan idan dai ba a gyara wasu matsalolin ba, wallahi tallahi zai tara firamare.
Shamsu, to saboda kasancewa abubuwa suna da yawa dai, za mu bar Kano, za mu je ina ga Marabayyan ya za mu je.
Da aka ina girmama, ina jinjina ma garkuwar Cindo. Allah Ubangiji ya taimake ka, Allah ya ci gaba da kare.
Ai, a wannan lokaci gaskiya wanda dai zai ɗauki wannan makamai bai faɗi ba, ni dai a Najeriya.
Shi kadai ne kuma ya nuna kuma garkuwar Cindo.
Ban san waye zai iya yin wannan ƙoƙarin ba gaskiya. Saboda duk inda aka bugun ɗan adam shi faɗi, Mamman bai bugai ba, duk da ka ce ya faɗi.
babu abin da ba a mai ba.
Ya bugai ga tayari, ya sarkahe shi ga makoshi, ya bugai ga wuya, ya bugai ga baki.
A can wurin ka sani.
Na bakin ma shi ta sami hankali kuma kai.
Allah da ya sauwaka. Allah Ubangiji ya baka lafiya, sarki. Sarki jaro duk jaron ta kaka kai jaron
Sarki ya kai sarki. Wallahi sarki ya kai sarki, duk inda sarki ya kai ya kai Kuma ya murmuje ya ci gaba da abubuwa ne.
Duk inda sarki ke kai ya sarki. Shi kuma sheki duk inda shiƙa take ya san shiƙa.
Eh, to gaskiya kam inda shika take ya iya ta shi kam, wallahi babu ba ka iya dole.
Wallahi sai da ce ai ya ta mamma ne.
Shamsu, dole mu yi magana akan autan Mamman, amma gobe. Saboda akwai wasu abubuwa da suke tasowa dangane da autan Mamman, wanda wani shahararren masanin dambe ya ce ya kamata in yi magana kansa. To da yake kuma yanzu akwai inda ba mu leƙa to za mu leƙa Gobe za mu tashi kan wannan gaba.
Taɓa ba, ya kamata sai gobe mu je. Na'am.
Idan muka je Marabanyan ya gidan Alhaji Idris Ɓamɓarewa.
Gidan ɗaukar fansa da raba gaddama, ɗauki ba daɗi ba.
Ɗaukar fansa ko a ƙara ma. Don ba fansa kawai ake ɗauka ba, ana buɗe hanya can kuma kana zuwa neman fansa a ƙara.
A ƙara ma can.
Wannan shine magana don Alasan ya buge Buhari shafin yalo wurin ya zo neman fansa kuma ya ƙara mai.
Wannan gaskiya ne. Wallahi tallahi.
Kaga dai gida ne na ɗaukar fansa ko?
Sosai.
An yi dambe tsakanin Sangom na Ka'oje da Ali Kanan Bello. A wannan dambe, Shamsu, kwalliya ta biya kuɗin sabulu ita kun?
Ta biya gaskiya.
Amin abiyan da ta yi.
Na farko jiya ban ga an san ana ta turo min bidiyoyi ba. Mutum ya sani ko ya so ko ya ki, kamar mutum inda Allah ya yi shi.
Gaskiya ne.
Na faɗi na ce in dai damben nan zai kisa, na ce yaushe da turmin farko na ce. Dalili, ka san me yasa na gaya ma? Sangom a yanayin irin rena wadda ya ma'ala Kanan Bello duba da tsayin shi da kuma duba da cewa shi yana tunanin babu ta inda bai kama ƙali duka bai same shi ba, sai mai alƙawarin cewa tutumi na farko zai bige shi.
Da kuma irin gare kware.
To da an yi to ni kuma na san da an yi turmin farko bai bige Ali ɗin ba yadda yake faɗa, to bai bige Ali din da an dawo an ce za a ci gaba zai tsorata ne. Saboda me? Saboda ai ba tactics ɗin nan ne ba. Sannan ya yi ƙoƙari, Sosai.
Sangwam na
Dambe da Ali Kanin Bello dole kai mai.
Kuma gaskiya shi ɗaya na ga yana dambe da Ali Yana Ali
Irin haka. Sosai. Kuma Ali kaga ya kama tsantsini yadda ka san a lokacin baya yana dambe ne daga kwacin dogo dogo Mai Takwasara. Haka yake tsantsani da yaron, kuma yaron nan hadari ne da shi yadda tafiyar da mutum ke tunani.
Gaskiya ne.
To amma dai abin da shi Ali Kanin Bello zan jinjina mai da shi a wannan damben cewa yau shi kana gani shi ke bin sangon yaron hili nan zagaya nawa.
Gaskiya ne.
To da haka nan ina jinjina ma sarki cewa sannan an bige sarki dambe na farko da aka zo na jiya, wallahi tallahi da cutar kiran nan sarki ya gyara damben shi.
Wannan bai
Wanda ba ƙaramin abin mamaki ba ne.
Wani abu da na lura da shi, Shamsu. A wannan damben na jiya, shi yasa duk wasa in dai akwai mai horaswa mai kyawu, Za ka ga 'yan wasan ka za su yi iya ƙoƙarin, sai in dai kaddara ta zo wannan.
Insha Allah. Babu yadda aka iya, eh, sosai.
Abin da ya ba mamaki, sai ga Roget.
Sosai.
A Maraban Nyanya.
Abin ya daure min kai fa.
Ga autan dan Bunza sun tsaya kan Ali Kanin Bello, duk abin da suka ce yayi yana yi, kuma abin yana mai amfani.
Abin da ya daure min kai bana. Wallahi tallahi kamar ba Ali ba jiya.
Eh, kuma suna shouting, suna kuwa, saƙon yana kai ga kullum.
Kai, Roget ya san dambe.
In ya ce sama sai ya ɗaga.
Ko a Kano. Ko a Kano.
Ko da an ka sare Ali Kanin Bello Katsina bai da kari sama.
Bai da kari. Wallahi bai da shi.
Yare jana.
Wallahi Roget ya san dambe. Ko Kano, ko damben Kano kake kallo, zaka ji muryar shi ta ko ina. To kuma haka ake buƙatar dama kucin dambe ba.
Gaskiya ne.
Shi ma a ɓangare da za a ga bago alkawo can ɓangaren shi shike kocin ɗin yaron nan.
Sannan sai na gon ɗan gara shi gyara.
Wallahi ya gyara.
Ko murya ce ta ba ta.
Wallahi ya gyara dai. Wallahi ya gyara, wannan ba kocin ne yake ba wallahi.
Bari ko Sanusi da aka ce mai shi ya ɗauko muku mota.
Hai da Allah ya bara da Allah, wallahi wallahi ga yake. Kai shi fa bari in ga ma, akwai situation din da babbai ba yiwa kana zaune ka riƙa mana wasa magana sai ka miƙe tsaye. To kai kana da ƙaramin murya, ka rinka daga muryar ka ko ina ana ji.
Gaskiya ne.
Wallahi sai suka gyara, kai koyi da su Roget.
To ya dai san dambe, amma dai
Ya san dambe, amma murya ba ta kai wallahi.
Shamsu, muna magana kan Ali Kanin Bello da
Haka wannan damben gaskiya yayi sosai sosai.
So kuma sai gashi da marece Ali ya taho ya kama an haɗa su dambe da Bahagon Alika Oje, Ali Bahagon Alika Oje ya sake sauƙi sarki ya faɗi. An buɗe shi damben ranar farko da ya dawo dambe, an buɗe sarki ya faɗi. Ko ba ka shike ba?
Haka ne, haka ne.
Wani abu ne Ali ya canza ga dambe ne da Bahagon Alika Oje, ko menene ya faru ga wannan dambe? Me za ka iya bayyana?
Ai yadda Ali ya taso ɗin nan da suna damben nan shi da wannan Bago Alkawoje.
Lalle ko Bahagon Al'amin ya tsaya ya kwantar da hankali ne kaɗo yana kai kaci Ali shi na faɗuwa ga wannan yadda ya
Kamar ka riƙe ɗan ɗanka. Wallahi wannan ga ba wai ba ba da ke yana bugun dambe yanzu ba. Na nan da Allah ko ni ina buge shi irin wannan damben dai. Bai yiwa ka dawo ne kana ta bina kana ta dawa ta kaga mai makomi. Na rantsa da Allah don na sako hannu sai dai ya ji labarin yankai.
Gaskiya ne.
To gaskiya ni fa abin nan ya bani mamaki. Tsakani da Allah ya bani mamaki. Yau dukkan wanda zai dambe da sangon da safe. A tashi duro. Ba wai magana ka ce fa ya ƙoƙari ba, jinjina mai za ka yi.
Gaskiya.
Ka cire magana ta tara a zuwa kan gaskiya. Wallahi sangon wanga lokacin shi ne mai lokaci.
Shine mai Haka.
Wallahi sarki ya ƙoƙari dambe da shi hakan.
Gaskiya ne.
Kwatsam sai gashi aka la ilaha illallah. Sarki ya duba da wani abu da ya taɓa faruwa. The same thing. Alasan da dogon dogo sun yi dambe. Da rana babu kisa an tashi. Alasan ma shi ya yi nasara a turmi na biyu. Inda da ƙarshe dogon dogo kuma ya ce ba zai ma iya dawowa ba. Kwatsam sai gashi da yamma na gashi ya yi dambe da Bago Alkawoje. Kuma sai Bago Alkawoje bige shi. Wanda a lokacin ya jima sosai bai wada ba. To sai gashi jiyawa the same thing kuma an zo yanzu. Gaskiya to abinda zai zance sarki ba kowa ne, ba kowa ya kamata a ce wanda rawanin sarki ki kashi yana dambe da shi ba. Ya kamata a ce sarki yana yawo da yara wanda akwai yanzu wanda lawali ya maki sa uku ya kasa yadda zai da lawali, shi ya zo ya ma Ali Kanin Bello wannan kisan jiya. Idan lawali yana cikin filin nan, ta ya za a yi a dambe da Ali Kanin Bello Bahagon Alkawoje? Idan Musa yana nan, ta ya za a yi Bahagon Alkawoje ce sai ya dambe da Ali Kanin Bello?
Gaskiya ne.
Amma ga ya min mutum kwara guda da Ali Kanin Bello ya zo da shi.
Ko garkuwar Cindo yanzu su Manu, su dogon Bahagon Zayano da sauransu, in an taso mai ba su bari a kai gare shi.
Ba su ba definite.
Gaskiya.
Shi da magana nan Bahago Umaru nan da an tada shi an je kama shi, za a ga su ɗan tawaye sun shigo.
To kuma ba Ne wanda ma har yanzu yaran ma bai gama.
To balantana sarki. To balantana sarkin dambe, tsakani da Allah babu wanda ya je da shi fa.
Sannan sarki ya wuce a ce yana irin dambe irin wannan damben. Wancan da ya yi na farko shine dambe. Don wallahi ban san dalilin in yi dambe da mai rai in hita lafiya kalau. In zo in yi da mai ɗauka sheda a ce ya bige ni ba. Wallahi tallahi wannan ba ƙaramin ci baya ne ba a ga dai shi lamarin sarauta na Ali Kanan Bello.
Za mu je gidan Alhaji Aminu Kaura Goje da ke wato Alaba Rago, jihar Legas. Eh, jihar Legas, garin Baba Tinubu. Canza mu. Jiya gidan dambe ya cika shansu.
Sosai.
Ya ɗauki harami da Gurmaɗa da Jamus. Kai har da Kudawa akwai su wurin nan.
Sosai.
Na ga an gara Dogon Dogo ya gara.
Sosai.
A shahararren nan damben nan Dogon Ɗan Ladi shi ma ya gara.
Sharari.
Buhari Shagon Yalo ya gara. Shagon Jango Mai Ƙarfi ya gara shansu.
Shagon Yango ya gara.
Dogon Sarƙa ya gara.
Ya gara sosai tabbas.
Matasa 'yan waɗanda ke bayan su ma sun gara.
Su Baban Dogon Sarƙa.
Eh, na ga Alasan, na ga Ayi Kullum su ma sun gara shansu. Sadiq Shagon Bahagon 'Yan Sanda ya gara. Ɗan Zakalkala ya gara.
Wallahi.
Na ce to gida ya ɗau harami.
Wani ce wallahi ciyama ya kwashe komewa.
Amma dai damben da an ka yi jiya shine wani dambe na tsakanin shi Alasan da Buhari Shagon Yalo. Amma kafin mu yi magana.
Na'am.
Shekaran jiya da shi Alasan ɗin ya kama Buhari. Sai na ga Buhari ya yi ma Alasan haka, wai gudu ya kai. Wai mace ne kuma ya buge shi ya faɗi ya gaza tashi. Me wannan ke nuna yanzu Buhari Shagon Yalo da yake nuna, wai me suke nufi ma da haka?
A cewa kai mace ne, ba jarumi yake ba. Ka je ka ɗauro zane.
To yanzu a taƙaice kenan ya fi ƙarfin Alasan yake nuna mai.
Kamar ya?
Ga yadda
A to ai jiya na biyan ne mai zo, na shidda ne mai jiya.
A'a, bai kai shidda ba.
To a.
Hudu ne ko?
Ya Kano ya mai biyu Maraba. Ya mai ɗaya Kano. Ya mai ɗaya Magarya.
Kwarai da gaske.
Ga na jiya biyar.
Biyar, eh.
Na biyar ne. Shi kuma ba?
Guda ya.
Ɗaya. Dan Allah ya ma kisa biyar kai nan dai zaka ce wani mace.
Dai.
Sannan jiya an taso tsoro fuska Alasan ɗaya kalla ya tsorata ya faɗi. Fuska Alasan ya kalla ya tsorata ya faɗi.
Ga Haidar sai an wuce.
Duk ni abin da na sani shine idan dai har ba wai guda Alasan ba har Shago Yalo ya kai ba. Idan za a yi ranzu duba da za a rage Alasan.
To sai wani labari kuma da na gani kamar a zai za a ce ga Jamus ba zai yi daɗi ba inda ta tabbata rauni ne shi a kullum ya yi, wanda ake dakon zuwa shi yau ko gobe a nan jihar Sokoto domin ci gaba da fafatawa da 'yan damben da ke nan. So sun yi dambe da shi da Dogon Dogo a turmi na biyu ne ko na farko?
Kai, na gani lallai.
Da ya ce ya samu rauni ga hannu, tun ban taɓa ganin ana dambe da ai kullum ya yi hannu ya ce ya samu rauni ba in ba jiya ba.
Lalle to raunin ne ko.
So dai mu za mu tuntuɓi shi a yi kullum ɗin mu ji girman raunin, kuma za mu gaya muku cewa ga yadda abin
Aminu, a cikin sakan 30 akwai ɗan wani jan hankalin da ɗaya nake so in yi ne.
To yi shi a
Yan damben nan yana so ku sani. Ni na ɗan buga rami. Duk abin da ke matsalar dambe daidai gwargwado a kallon da nake kuma da zaman da nake yi da ƙungiyar dambe da zaman da nake haddasu yan dambe. Ɗan dambe ka mutunta kanka. Idan ka anshi kuɗin mai gidan dambe, don Allah wanda ka anshi kuɗin shi je kai mai damben shi.
Saboda akwai amana.
Zuwa lokacin da kuka yi magana, saboda Allah bai bari hakkin wani kan wani.
Wallahi amana ma ba lahiya yi.
Duk ka anshi kuɗin, Duk ka anshi kuɗin wani akan yarjejeniya, ka je gidan wani ba dan da kake ba, bari in gaya ma, ko tsafi kake, wallahi sai ka samu kariya. Kowaye ke sai ka kare in ku kai waye.
Gaskiya.
Don haka ina kira janar ne na 'yan dambe gaba ɗaya, don Allah, don girman Allah ku gyara rayuwa, ku gyara tsarin ku. Wanda ke yi ya bari, don Allah ya bari. In ka anshi kuɗin mutum, don Allah ka je kai mai damben shi bisa akan yadda kuka yi abin nan. In ba haka ba, sai matsaloli sun ta biyowa baya ga lamarin mutum. Ko kai waye, baka yi ƙaryan Allah ba.
Gaskiya ne.
Na san dambe, na yi dambe. Don Allah duk wanda ka anshi kuɗin shi ka je, idan lokaci ya ƙare ka tafiya ka. Don Allah, don Allah ka kuba ansa kuɗin wani ku je ku yi ma wani dambe.
In Allah ya kai mu gobe za ku je yadda ta kaya tsakanin Dogon Messi da Bahagon Ali Kansila Babba. Yau za a yi wannan damben a garin Katsina in Allah ya kai mu in an jima da maraice.
A garin Katsina sosai.
A madadin Shamsu Shagon Hassan Niga da ya taimaka shi wajen shi ma ya
Shi ma da ya godiya Jazz Ice Cream.
Sai kuma kamfanin Jens Ice Cream wanda ya kawo mana ƙarshen koke-koke da Haidar ke yi da shi da So muna yi muku fata alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan kamfani, Allah ya ƙara kawo kwastomomi masu sayan ɗai-ɗai ko masu zuwa su sari na miliyoyi su wuce.
Ramadan. Allah amin.
In kun ka zo nan musamman Sokoto da muke, akwai Dambu Store, in kun ka je can yana can ɗibi-ɗibi, kada a ce muna Dambu Store fa talla.
Yan kallo kuma don Allah a yi haƙuri da mu, duk abin da za a ji ya fito a baki ya yi haƙuri.
Mu ci gaba da tallata ku zo ku neme mu.
Shi ne.
Sannan duk wani kamfani da ya kasan a tallata haja ta yi
cikin rahusa da rangwame.
Eh, ko mu je mu studio mu shirya muku talla irin ta ji da faɗi, to ku tuntuɓe mu ta lambobin wayar da kuke gani. Amma daga yau shi Dambu Store shi biya in son mu ci gaba da tallata haja ta. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya shine magana.
To Shamsu, muna godiya da ka ba mu.
A jama'a, assalamu alaikum. Ina muku fata alkhairi, kyakkyawan zato.
Masha Allah.